نبينا بنور وادينا.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ya ƙunshi amsa tambayoyinku na fatawa a fagage daban-daban na addinin Musulunci tare da sauraron amsoshin tambayoyin daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Akramkallah, da farko mu ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
من سجد سجوده من شاهد شهود.
To yau kuma cikin hukuncin Allah muna sa ran a wannan zaman malam zai kwaɗaitar da mu ne falalar ciyar da abinci ko ciyarwa a lokacin azumi. Akramkallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Hakika ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da taimakawa yana daga cikin ayyuka masu mahimmanci da ɗan adam zai ci moriyarsu duniya da lahira.
Na'am.
Duk mutumin da Allah ya bashi faɗaɗaɗɗiyar zuciya ya sa zama mai kyauta mai alheri, to wannan mutumin Allah na son sa kuma jama'a na son sa.
Na'am.
Allah baya son rowa, baya son ƙwauro, baya son ƙuntatawa, baya son matsolo, kamar yadda baya son almubazziranci, baya son alfahari, baya son girman kai, baya son takama. Allah ta'ala ya faɗa a hadisi kudisi wanda Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito. Allah ta'ala ya ce, ciyar ya kai ɗan adam, kai ma in ciyar da kai. Ma'ana duk abin da ka ciyar da wani abinci ko ka shayar da shi ruwa ko ka tufatar da shi ko kai masa hanya ya samu wani girma ko wata ɗaukaka, wanda kuma samun girman nasa ko ɗaukakar tasa ko ya domin ciyar da abinci ba yana nufin kawai ka ɗau abinci ka ba mutum ba. Kai masa hanyar da zai samu sana'a ko ya samu ilimin da shi ma zai samu ya ci. Ai wannan ya ma fi muhimmanci wata rana ka ɗora mutum akan hanyar da zai dinga cin abinci, ya ma fi ka bashi abincin sau ɗaya ko sau biyu ya sake dawo maka.
Haka ne.
Wato ka koya wa mutum kamun kifi ya fi ma ka bashi kifin. Domin ka koya masa kamun kifi shikenan ya ka sallame shi sai ya je ci gaba da kamawa.
Na'am.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda iyayewa mumini baƙin ciki daga cikin baƙan cikin duniya, Allah zai yaye masa baƙin ciki daga cikin baƙan cikin lahira. Wanda ya sauƙaƙa ma wanda yake cikin ƙunci, wato wani yana cikin ƙunci a rayuwarsa na magani ko na sutura ko na abinci ko na gurin kwana ko dai ya ƙuntata a wani ɓangare a rayuwarsa, kuma kai za ka iya yin dalilin da zai zama an yalwata masa, to Allah zai yalwata maka duniya da lahira.
Na'am.
Wanda ya suturta musulmi, suturan nan ta kaya ce ko sutura ce ta wani kuran da ya ka suturce ka gyara, to Allah zai yi maka sutura duniya da lahira. Allah yana cikin taimakon bawa, matuƙar bawa ya kasance cikin taimakon ɗan uwansa. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi.
Na'am.
Saboda mahimmancin ciyarwa da sadaka, Allah subhanahu wa ta'ala yake turo mala'iku guda biyu su yi addu'a. Ɗaya mala'ika mummuna addu'a ya yi ga wanda baya yin alheri, shi kuma ɗaya mala'ikan kyakkyawa addu'a yake ga masu yin alheri. Ɗaya mala'ikan yana cewa Allahumma a'ati mumfiqan khalafan, ɗaya yana cewa Allahumma a'ati mumsikan talafan.
Na'am.
Kamar yadda ya zo hadisin Bukhari da Muslim, cewa babu wata rana da bayi za su wayi gari face mala'iku guda biyu sun sauka. Ɗaya yana cewa ya Allah, duk mai ciyarwa to ka mayar masa. Ɗayan yana cewa ya Allah, duk mai riƙewa to ka asarantar masa. Ma'ana duk wanda baya ci baya sha, ta wani ya ce to ai ni gani bana alherin kuma ga dukiya tana ƙaruwa. In mu ce ai ta banza ce, tunda duk dukiyar da ba za ta jawo maka abu huɗu ba to ba ta da amfani. Na farko, kai akan kanka ba a ga alamar ci ko sha tare da kai ba, ba a ga alamar ci ko sha ko tufafi mai kyau tare da iyalanka ba, ba ga alamar ci ko sha tare da iyayenka da 'yan uwanka Da maƙotanka ba. To kaga wannan ai ba ta yi amfani ba.
Gaskiya dai.
Sannan na biyu, duk dukiyar da ba za ta jawo maka farin jini da ƙaunar jama'a zuwa gare ka ba, to ba ta da amfani. Jama'a su ji suna son ka, suna ƙaunar ka, saboda dukiyarka ba kai kaɗai take amfana ba, su ma tana amfana su. To wannan wato shine. Sannan duk dukiyar da ba za ta jawo idan wani abu ya same ka na asara ko na damuwa, jama'a da yawa su taya ka da addu'a akan Allah ya tsare ka, ya baka lafiya, domin sun san baka lafiya ba su lafiya ne, kuma sun san karɓe maka karɓe musu ne. Domin Allah ya baka, ba kai kaɗai kake ci ba, tare kake ci da su. Haka nan idan kuma ka rasa, ba kai kaɗai ka rasa ba, su ma sun rasa.
Sun yi asara.
Sun yi asara. Saboda haka in sun ga larura ta same ka, za su yi maka addu'a akan Allah Ta'ala ya yaye maka wannan, don sun san samun ka samun su ne, rashin ka rashin su ne. Sannan duk abin da yake na dukiya wanda ba zai jawo maka bala'i ya ragu daga gare ka ba, domin kuncin zuciya da damuwa ai yana daga cikin abin da dukiya take sa mutum, mutum baya alheri. Ga dukiyar, ga daɗin, ga gidajen, ga motocin, amma sai ka ga mutum ya rasa nutsuwa da kwanciyar hankali a zuciyarsa. Kuma da asara ta same shi, sai ka yi mutane suna Allah ya ƙara. So da dama bai saba yi wa mutane, dukiyarsa tasa ce kawai da ta 'ya'yansa, ba mai cin wannan dukiyar. To mai yin wannan addu'a ce ta mala'ika ta kama shi. Dan kada wani ya ce ni ban ga ina asara ba, don haka addu'a mala'ikan nan bata kama ni. Ce ai ta ko ina za ta iya kama ka, ko ta kama ka kai ka ki amfana da dukiyar, ko ta kama ka ta hanyar cire maka farin jini da alkhairi daga cikin zuciyar mutane. Dole dai wannan addu'a ta mala'ika sai ta kama wanda baya taimakawa al'umma da abin da Allah ya hore masa na arziki. Kamar yadda kuma duk wanda yake taimakawa al'umma, sai waccan addu'a ta mala'ika ɗin na Allah ya mayan masa da alkhairi ta same shi. Ko da ku ta masa da alkhairin nan ta fuskoki ne da dama. Ta wani ya ce to ani ina ta ciyarwa, ina ta bayarwa, gashi dukiyar ta ba ta yin haɓaka, ba ta yawa. Sai mu ce tana yawa mana, ai kana da duniya ne, kana da lahira. Sannan watakila kana da gaba a cikin zuriyarka, mutane sun sha haihuwar 'ya'ya masu arziki. Ashe arzikin da Allah zai ba su 'ya'yansu zai yi wa. Wasu arzikin da Allah zai ba su jikokinsu zai yi wa. Wasu arzikin da Allah zai musu shiriyar zuriyarsu zai yi da wannan arzikin, ya mayan musu cikin zuriyarsu da arziki sakamakon wannan abu da suke yi na taimakon addini. Ma'ana dai ba za ka yi asara ba, addu'an mala'ika tana amsuwa akan duk mutumin da ya zama mai ciyarwa ne, mai taimakawa ne. Kamar yadda kuma ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallama idan watan Ramadana ya kama, to ya fi kowa sadaka. Har sahabbai suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi kyautan mutane, kuma yakan kasance mafi kyauta idan watan Ramadana ya zo, musamman lokacin da Jibrilu ya haɗu da shi suke maimaita tilawa ko suke tisa tilawar abin da aka saukan masa a wannan shekara ko a wannan lokaci. Saboda kaga ashe kenan dama ce idan Ramadana ya zo mu yi amfani da shi wajen taimakawa jama'a da abin da za su ci, da abin da za su sha, da abin da za su buɗe baki, da abin da za su sauƙaƙa musu zafi da raɗaɗi na cikin damuwar da ake ciki. A wani hadisi ma ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku warkar da marasa lafiyanku da sadaka. Ma'ana yawan sadaka yakan nisanta mu da cututtuka, kuma yakan sauƙaƙa mana raɗaɗin, domin ka ba mutum abu ka ce a wa ɗan uwanka ne bai da lafiya addu'a. Ai kaga addu'a nan za ta taimaka ƙwarai da gaske wajen sauƙaƙa wa mutum raɗaɗin wannan abun. Kuma za a sa soyayya tsakanin talakawa da mara lafiyan nan, wanda za su dinga fatan dama ana ɗiban lafiya a ba mutum da sun ɗibi lafiya sun bashi, domin lafiyarsa lafiyarsu ce. Haka ne yake cewa ku katange dukiyoyinku da yin zakka. Wato yin zakka yakan katange dukiya daga asara ta duniya da ta lahira. Sannan yake cewa ku kuma tanadi addu'a domin fuskantar bala'i. Ba sai bala'i ya sauka ake addu'a ba. Tun kafin abu ya same ka, ka yawaita addu'a, ka yi bankin addu'a, ka yi ta tara ta.
Rigakafi.
A rigakafi ta hanyar yin addu'a tun kafin abu ya zo, ta yadda in ya zo wannan addu'a taka za ta zamo hanya na warwaran wannan abu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce was sadaqatu burhanu, ita sadaka garkuwa ce. Idan mutum yana sadaka to kamar ya shiga bayan wata garkuwa ne.
Bala'o'i da yawa da masifofi da tashin hankali da rashin nutsuwar zuci da hare-hare da ake kaiwa mutane a cikin zuciyarsu, domin harin da za a kai maka zuciya, a wargaza maka tunani, a wargaza maka lissafi, a wargaza maka nutsuwa da kwanciyar hankali, a yafi kowane hari tashin hankali. To saboda haka yawan sadaka yakan nisanta wannan. Sannan bala'o'i da ake ciki a gari ko a ƙasa ko a cikin al'umma ko a cikin gidaje, yawan sadaka da yawan aikin alheri shi ma yakan wato nisanta mutum da wannan. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin wani mutum wanda yake da gona. Saboda haka sai wani ya zo, sai ya ga hadari ya taso. Sai ya ji a cikin hadarin ana cewa a je gonar wani a yi ruwa. Ya ji an faɗi sunan mutumin, shi ko sai ya bi hadarin nan ya ga ina za shi. So da haka sai hadarin nan ya je ya yi ruwa a gonar wannan mutum. So da haka washe gari ya zo ya samu mutumin yake cewa, kai ne wane? Yace eh. Ya aka kasan ne? Ce jiya a cikin hadari wallahi na ji an kama sunanka. An ce a je gonarka a yi ruwa. To me kake yi haka har ake kama sunanka a cikin hadari kuma ake cewa a yi ruwa? Sai ke cewa idan na shuka abin da na shuka a cikin gonan nan tawa, to in na tashi ya fito sai in raba shi uku. Kaso ɗaya sai in ware in ci ni da iyalaina. Kaso ɗaya sai in bayar da shi sadaka ga talakawa. Kaso ɗaya kuma in aje shi a matsayin iri wanda za mu sake shukawa idan lokaci na gaba ya zo. To shi yasa Allah ya masa wannan alherin, shi ma yake ko da ba a yi ruwa ba a wancan zamanin sai a yi masa. To kaga da ana irin wannan a wannan zamanin, da wasu da yawa sun sha mamaki.
Sosai kuwa.
Kaga hadari ya wuce gonarka ya tafi ta makocinka ko ya wuce ta makocinka ya zo taka. To kaga akwai tashin hankali, jama'a za su gane a to ya ba a yi ruwa a gonar wane ba, ce ai wane dama shi kaɗai ke ci. To Allah cikin rahamarsa yanzu da mai bayarwa da wanda baya bayarwar duk sai a yi musu ruwan, dan Allah ya jarabce mu ya ga cewa in an maka alheri zaka sakawa wani kai ma dan uwanka da alkhairi, ko ko an maka alheri zaka koma gefe ka yi amfani da shi kai kaɗai.
Ai da ana haka ma yanzu malam sai wasu su shiga yin sadaka ba dan Allah ba.
Shine ai kuma wani ma sai ta yin sadakar ba dan Allah, in ko ba a yi masa ruwa ba ya ce to an ce in ne sadaka za a mun ruwa, kuma gashi na yi ba a yi mun ba. To kaga Allah cikin hikimarsa yanzu sai ake ba kowa da kowa domin a gwada shi a ga zai yi godiya ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi ko ba zai yi ba.
Haka ne.
To haka nan ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba mu labarin wani mutum, shi kuma bashi yake ba mutane. Shi baya wani aikin alheri sai dai in buƙata ta dame ka, ka zo ya baka bashi ba ruwa. In ka kawo buƙata ka damar da kuɗinsa. To wannan ma ɗin ai alheri ne. Domin wata ran wani ya taimaka maka kana cikin bashi ya baka bashin ka je ka biya bukatarka, in ka samu kai kuma ka daure ka biya shi, ai shi ma alheri ne.
Sosai kuwa.
To saboda haka rannan sai ya kwanta rashin lafiya, sai ya kira yaransa ya ce to ku je wanda duk nake bi bashi ku gaya masa cewa na yafe masa. Ni ma ko Allah ya yafe min. Yaransa suka bi duk inda yake bi bashi suka ce to Alhaji ya ce a gaya muku bashin nan da ake bin ku tunda ba a samu ba dai to an yafe. Shi ma yana fata abin da yawa Allah shi ma Allah ya yafe masa.
Na'am.
So da haka sai Allah ya ce wa mala'iku ku zama shaida na yafe wa bawana.
Allahu akbar.
Domin shi ma yana jin kan wasu, to ni ne mafi cancanta da na ji kansa. Shi ma ya wadata wasu, ni ne mafi cancanta da na wadata shi. Da haka Allah ya yafe masa ya wuce da shi aljanna sakamakon tausayawa bayan Allah da ya yi. To kaga ashe tausayawa da tausasawa da yin alheri da kyauta da ayyukan jin kai da sauƙi da rahusa duk abubuwa ne da suke jawo gafarar Allah. Yanzu wasu suna nan sun wasa wato damarsu ta cewa azumi ya zo. Mun san mutane suna buƙatuwa zuwa ga abubuwa musamman masu ɗan maiƙo-maiƙo da ɗan zaƙi-zaƙi, irin su madara, irin su sukari, irin su shinkafa, su kayan shayi da sauran abubuwa da jama'a suke buƙata. To bari mu ninka farashin, mu ci zahama ta Ramadana. To wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Ya kamata a ce mutum ma ya sako da kayan. Sai in ɗabi'a kayan ne suka tashi su a kan kansu. To amma ai kaya ni a zatona suna tashi ne in suka yi ƙaranci. A lokacin da abu yayi yawa yayi yawa ai sakkowa ya kamata yi.
Haka.
Tunda misali kamfaninnikan da suke irin waɗannan abubuwan idan Ramadana ya gabato su ma ai yin su suke yi da yawa. Domin sun san buƙatar yanzu wani baya amfani da wasu abubuwan amma yanzu zai yi.
Kamar da wani mai gidan gona ke gaya mai ce yanzu ne suke samun ninkin ba ninkin na cinikin kwai da suke yi. Kaga a lokacin da abu yayi yawa, lokacin ya kamata a ce kuma Ya sauƙi, ya yi rahusa.
ya sauƙi.
To amma me yasa abin yake cika kasuwa, kuma kullun siya ake, kuma amfani ake da shi, amma baya sakowa? To kaga akwai wani wanda ya suka dan matsa cewa bari su yi amfani da wannan dama su samu kuɗi mai yawa, cewa su abin da suke buƙata kenan. To kaga wani ba wai zai ɗauki abu ya baka ba ne, sauƙi zai ma, sai shi kuma ya samu rahama. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ji kan mutumin da in zai siya yake siya da sauƙi, in zai siyar yake siya wa mutane da sauƙi. Saboda haka kamata ya a ce idan Ramadana ya gabato, mu dinga jin sanarwa a rediyo daga 'yan kasuwa cewa komai an rage farashinsa daga kaza zuwa kaza. Ko mu dinga ji daga manyan-manyan sito cewa yanzu farashi ya canza na abubuwan da ake siyarwa, an ɗan rage saboda daɗin zuwan Ramadana. Saboda haka abin da da kake siya 200, yanzu an rage naira 20. In ka je yanzu za ka same shi ƙasa, farashin duk an goge an canza wani saboda Ramadana. Amma Ramadana ya wuce, za a iya komawa normal yadda aka saba. To kaga akalla an nuna wa Allah cewa an masa godiya, kuma an nuna cewa an ji daɗi da zuwan Ramadana, kuma an yi wani abu da ke nuna cewa an samu canji ko kaka a cikin rayuwarmu. To wannan shi masa, to bari na yi tsada. Idan na yi tsada, abin da nake siyawa 300 ya koma 350, na tara 50 50 ɗin na watakila na samu miliyan 50, to sai na ware miliyan 2 a ciki, sai na siya kayan abinci, sai na raba mutanen unguwarmu. Kaga kenan na sakace mutane ta can, na kuma ɗan ba su ta can. To wannan ba dabara ba ce gaskiya. Wata ran kai sauƙin ma ya fi ka ba mutane su siya da sauƙi, domin siyan ya fi yawa akan abin da zaka bayar. Kuma sannan ma in ka takura wa wasu, ka siya musu da tsada, kuma ka zo ka ɗebi abin daga ciki ka kyautata wasu, ai duk dai ba a yi ba dai.
Waɗanda suka amfana ma ba su ne kuma aka tatsa ba.
Yau ba su aka tatsa ba. Saboda haka wannan a ga cewa akwai rahama a ranka, tunda kai ma rahama kake nema. A ga sauƙi a ranka, kai ma sauƙin kake nema. A ga tausayi a ranka, kai ma tausayin kake nema. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake so ya gani daga gare mu, ba mu takure can, mu tsuke can, mu buɗe can, mu yi wayo, mu yi dabara ba. Sannan akwai waɗanda yanzu yunƙurinsu da hankoransu shine kawai su tafi umara. Ana nan ana ta faman samun bizan ma, yunƙurinsu shine su tafi umara. Mutum kaga ya ware dala dubunnai, banda kuɗin accommodation da sauransu, an ware za a tafi umara. Kuma mai yiwa a cikin maƙotansa ba wanda ya ma aiki da abincin da zai ci na kwana 3 a Ramadana. To wannan yana da kyau mutum ya je umara, domin umara a cikin Ramadana musamman, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, asalin hadisin da yake zaburar da mu muke tafiya yin umara a Ramadana, ai hadisi ne na wata mata da mijinta da ɗanta da ita suna da raƙuma guda biyu. Sai ya zama mijin da ɗan sun hau raƙumi ɗaya sun tafi aikin haji, ita kuma suka batta a gida da raƙumi guda ɗaya tana ban ruwa da shi, tana kuma amfani da shi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga haji, sai ga wannan mata ita bata je haji ba. Sai ya tambaye ta cewa me yasa baki je haji ba? Sai ta ce ai raƙuman mu guda biyu ne, mijina da ɗana sun hau ɗaya sun tafi, shi sa ɗayan kuma wanda muke ban ruwa da shi ne, kan mu tafi ya zama ba abin da za mu yi aiki. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ki yi umara a cikin watan Ramadana. Shin baki san cewa yin umara a cikin watan Ramadana daidai take da aikin haji ba? A wata ruwayan, yin umara a cikin watan Ramadana kamar an yi haji ne tare da ni. To kaga wannan abu ne mai lada, mutum ya je ya umara a cikin watan Ramadana, kamar yadda aka umarci wannan mata da bata samu damar yin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya ce ta je ta yi umara a cikin Ramadana kamar ta yi haji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan falala ake bi ake ta cika awa, amma ciro mai jin yunwa da taimakawa waɗanda suke marasa hali, ai kaga shi ma babban aikin lada ne.
Sosai.
Kuma wanda ya yi wannan shi ma ya buɗe wa kansa wata ƙofar lada biyu. In mutum zai iya haɗa biyun, to ya haɗa biyun, ma'ana ya taimakawa talakawa da maƙota waɗanda musamman ba su da hali, da 'yan uwa da dangi da surukai da duk waɗanda suke kusa da shi, ya musu alkhairi, ya kyautata musu. Wannan yana daga cikin abin da Zai yi a matakin farko kuma ya tafi umararsa. Kaga ya haɗa biyu, amma in biyun ba za su haɗu ba, to ni in ni ne, to ina ga ƙarar mutum ya ba wa mutane abincin ya haƙura da zuwa umara. Domin abin da abincin zai jawo wa mutane na alkhairi ya fi abin da umara kai kaɗai za ta ja maka. Domin wannan umara kai kaɗai za ta amfana.
Gaskiya ne.
Shi kwa ciyarwar zai amfane ka ya amfani wani. Sannan tafiyar ka umara ba zai sa wani, wasu ma sun mai da zuwa umaran kamar ya zama al'ada ko ya zama gasa ko ya zama riya. Dan sai ka ji ana cewa wani ai bai je ba wannan shekara, ina jin ya taɓa ƙasa.
Subhanallah.
Eh, ina wane ya ban ganka ba, za a ko ba za a ba, wato ya zama kamar sai kuma ko bashi, saboda ka a ce wannan shekarar bai je ba.
Ya faɗa kwata.
Ya faɗa kwata, wasu masu ce har da silaf. Wato kwatar da ya faɗa mai silaf ce. Bayan ya faɗa kwata an sa silaf an rufe shi, kaga ba magana fitowa kenan.
Haka ne.
To sai mutum ya ga ko da rigima ne ko bashi ne, sai ya ci ya tafi wannan umara domin kada abokansa su yi masa gorin bai je ba. To kaga wannan ai ba ma ladan, tunda dama aiki baya karɓuwa sai da kyakkyawan niyya, kuma sai ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan aiki na ciyarwa, musamman a cikin wannan watan, mu wadata 'yan uwanmu da abin da za mu iya na kyautatawa, yana daga cikin abin da zai ƙara mana ƙarfin imani kuma ya ƙara kawan mana da matsaloli masu yawa. Nisa za mu ga a cikin Alƙur'ani Allah Ta'ala yake ta zaburar da mu, yake ta kwaɗaitar da mu, yake ta nuna mana mahimmancin ciyarwa, saboda shi ya san abin da ya tanada wa waɗanda suke ciyarwar, ya san abin da ya tanada wa waɗanda suke alheri. Allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu da daddare da rana, a sirrance da kuma a fili, wato wani abin a yi a ɓoye. Kamar da hadisi ya zo, wani mutum mai arziki ne, sai ya ce ni ko yau zan yi kyauta amma ba zan bari kowa ya sani ba. Sai ya ɗauki maƙudan kuɗi sai ya fita cikin duhun dare, da ya je sai ba ɓarawo.
Ɓarawo kamar ya?
Ɓarawo ne ya fito da daddare zai sata, shi kuma bai san ɓarawo ba ne, tunda shi ya fito da niyyar kyauta. Da ya danka kuɗin sai suka faɗa hannun ɓarawo. Saboda haka aka wayi gari ɓarawo ya sanar cewa fa jiya an bashi kuɗi ko ba sata ya ba. Aka yi ta surutu, ai jiya wani ya ba ɓarawo kuɗi, ga wannan mutum shi ya rasa wanda zai ba kuɗi sai ɓarawo, wannan maƙudan kuɗi, kuma wallahi ɓarawon nan ba sata ya ba, bashi aka yi jiya. Aka yi ta surutu. To shi ya san shi ya yi kuma baya so jama'a su sani. In ya fito ya ce shi ya ba ɓarawon nan, kaga ya tona asirin abin da yake so ya ɓoye. Saboda haka sai ya shiru ya ce Allah, kaga abin da na niyya kuma kaga inda dukiyar nan ta faɗa. A ce amma gobe zan sake yin wata. Ya sake danƙo maƙudan kuɗi, ya sake ɓadda kama ya shiga duhun dare, yana zuwa sai ya bawa wata mata, ashe ita kuma karuwa ce. Saboda haka shi ma aka wayi gari ana ta surutu, ai jiya wani ya ba karuwa kuɗi, waye waye, aka ta surutu. To shi ya san shi yayi. Yace to Allah kuma ga abin da ya faru na biyu, kuma kuɗin ma ya faɗa hannun kuma wannan mata. Shike ne ce zan sake. Ya sake dumbutso dukiya mai yawa, ya sake ɓadda kama ya bi duhun dare, da kuma ya je sai ya bawa mai arziki dan uwansa, mai kuɗi. Saboda haka nan ma hankalinsa ya tashi. To da ya kwanta bacci sai ya mafarki, ake gaya masa a mafarki Allah ya karɓi wannan abubuwan da ya guda uku. Na farko, wannan ɓarawo, wannan kuɗi sun gyara shi. Wannan kuɗi sun zama dalilin shiryuwarsa. Yanzu haka wannan ɓarawo yana can ya kama sana'a, ya amfani da wannan a matsayin jari, ya daina yin sata. Sannan na biyu, wannan mata dama musifa ce da bala'i da talauci ya sa ta shiga karuwanci. Ba ta wannan kuɗi yanzu ya sa ta shiryu, ta kama sana'a da wannan kuɗi. Shi kuma wannan mai kuɗi marowaci ne, shi baya alheri. To amma ba shi wannan kuɗi yanzu ya canza tunaninsa, ya ga ashe za a iya samun mutum wanda zai iya ɗaukan maƙudan kuɗi irin wannan ya ba wani. To tun da ana yi kuma gashi shi ma an masa, to an buɗe masa ƙofa shi ma ya je ya ci gaba da yi. To kaga wannan kyakkyawan niyya ce ta sa Allah ya juya waɗannan mutane. Kaga a nan sadaka ce da ƙari. Domin abin da zai zama dalilin wani ya shiryu, Ai ba ƙaramin babban abu ba ne.
Gaskiya ne.
Kaga mutum uku sun shiryu da sadakarsa. Bayan sun amfana sadakar, kuma sadakar ta zama dalilin canzawar halayensu daga munana, wancan daga sata zuwa mai sana'a, wancan daga karuwanci zuwa mai sana'a, wancan daga marowaci zuwa ga mai kyauta. Allah ya juya dukiyarsa ta yi wannan amfanin. To kaga wannan shine kyakkyawan niyya wajen yin sadaka, kowa ka bawa, domin wasu kan zo da niyyar ƙarya. Wani zaga ya tashi a masallaci ya nuna kati yana kuka. Wani ya ce wallahi asibiti yanzu yanzu nan in ba a kawo kuɗi ba za a yi kaza, kuma ƙarya yake. To kuma akwai masu gaskiya, akwai masu ƙarya. Akwai wanda tabbas larura ce ta sa ya tashi yake neman taimako. Akwai kuma wanda maƙaryaci ne, ƙarya yake, ya mai da wannan abin ya zama sana'a, wanda su ake kira professional beggars, wato su sun ƙware a harkan dabaru da wayo da za su yi su karɓi kuɗin mutum. To wannan yana cikin abin da muke kira ga waɗanda ba su da shi, da su ma su san Allah ne ya jarabce su da rashi, kuma ko ƙaƙa suka samu su yi godiya, kuma su ma su tashi su nema don su bayar wata rana, ba wai su jira sai an ba su ba.
To Allah ya saka da alkhairi. Malam, mun gode ƙwarai da aka samu lokaci aka tunatar da mu, musamman dangane da abin da ya shafi falalar ciyarwa, musamman kuma a lokaci mai tsada irin wannan na azumin Ramadan. Duka duka masu sauraro, a nan za mu dakata, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu.
من صلى صلاته والصبر في كاساته. من صلى صلاته والصبر في كاساته. والقرآن حياته، مين غير طه نبينا. محمد نبينا بنور وادينا. محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. يا خير البرية أنوارك بهية. يا خير البرية أنوارك بهية. ويا الفجر كانت بتنور علينا. محمد نبينا بنور وادينا. محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي.